Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari na yau January 18, 2023, wato kashi na 61, wato episode 61 na yau January 18, 2023. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a inda a halin yanzu muna cikin hikayar Samarin Nur. To ga farkon labarin Suraj Sabitu tun kafin a haife shi, a inda za mu fara a wannan kashi na 61, yayin da a episodes da suka gabata kun ji yadda hikayar Samarin Nur ta fara, inda muka fara tsokatowa daga Bilal, wato haɗuwar Bilal da Suraj Sabitu. To ga farkon labarin Suraj Sabitu kafin a ɗau cikin sama, yayin da za mu rinƙa taɓowa kaɗan daga cikin labaransa, muna kuma taɓowa a ɓangaren yanda haɗuwar Samarin Nur take kasancewa. A haka hikayar Samarin Nur za ta riƙa tafiya a cikin littafin Marubucin Labari. Mu ci gaba a cikin wannan kashi na 61. Labarin Suraj Sabitu kafin a haife shi zai fara ne dai still a cikin garin Zaria, a lokacin da mahaifinsa Sabitu yake ganiyarsa na samun kuɗi, wato yake kan lokacinsa. Tun a lokacin matarsa guda ɗaya Sauda, wato mahaifiyar Suraj Sabitu. Kamar yadda kuka sani, Suraj Sabitu ba shi ne ɗa na farko ba, akwai Amina, akwai Zainab. Sabitu businessman ne, wato ɗan kasuwa ne wanda yake kasuwanci gari-gari, wanda ya ƙunshi Kano, Lagos, Port Harcourt, Warri, Aba da sauransu. A lokacin yana Dogarawa a garin Zaria. Mutumi ne wanda yake arrogant, wato wanda yake da matuƙar zafin rai, yake da matuƙar mugunta, yake da matuƙar son abin duniya, wanda kuma yake iya crossing kowane limit domin samun biyan buƙatansa ba tare da ya lura da menene zai je ya dawo ba. Bai damu ba don wani ya rasa ransa, ko wani ya rasa dukiyarsa, ko wani ya rasa farin cikin rayuwarsa, in dai har shi zai samu abin da yake so. Hakan ya sa alhakin mutane ya taru a kansa sosai. Sabuwar shekara ta kama, wanda ta zo ma da Sabitu canji wanda bai taɓa experiencing wannan canjin ba a baya. Wannan canjin kuwa da ya experiencing shi ne ya riƙa tafka asara. Ba irin normal asara wanda aka saba a sana'a ba, wannan asara ce wacce take ta ban mamaki, wacce take tamkar ta asiri, wanda ya riƙa tafka asarori da dama, wanda kuma riba ba ta riƙa mamaye su ba. Haka ya tsorata Sabitu sosai, wanda har ya sa shi ziyartar malaminsa Malam Adamu. Bayan ya yi ma Malam Adamu bayani dalla-dalla, sai Malam Adamu ya fara dubawa, wanda ya sa ya haɗa zufa sosai. Ya haɗa zufa sosai kafin ya fara masa bayani kamar haka. Ya kai Sabitu, al'amuranka sun nuna rikitarwa da tsoratarwa sosai, domin kuwa ya nuna cewa lokaci ya yi da alhakin mutane da suka taru a kanka zai fara bayyanuwa a tare da kai. Ka sani cewa wannan asarori da kake tafkawa hakan ke nuna lallai alhakin mutane ya soma kama ka, kuma za a haifi wani yaro na daban. Wato wannan yaro na daban yake a cikin al'umma, kuma zai zo da abubuwan ban mamaki, wanda daga cikin abubuwan ban mamaki da al'ajabin ne yake nuna wannan asara da kake tafkawa a halin yanzu. Kuma daga ɗaukar cikinsa, haihuwansa, renonsa har izuwa rayuwarsa, duka rayuwa ce ta daban da ta bambanta da sauran mutane. Wannan yaro ya kasance ɗan baiwa kuma mai ɗauke da abubuwan ban al'ajabi, wanda a halin yanzu ba zan iya maka bayaninsu ba. Kwatankwacin numfashin wannan yaro kwatankwacin durƙushewar rayuwarka. Ka sani wannan yaro annoba yake a gare ka, domin kuwa duk numfashinsa ɗaya daidai yake da durƙushewa a rayuwanka, kamar yadda ka fara gani a halin yanzu. Lokacin da Malam Adamu ya zo nan a zancensa, sai hankalin Sabitu ya tashi, hankalinsa ya ɗugunzuma sosai, ya dubi Malam Adamu ya ce, ya kai Malam Adamu, shin wannan yaro ya zama dole lallai sai ya zo duniya ne? Babu wani hanya da za a bi domin a ga cewa bai zo duniya ba saboda in samu zaman lafiya? Malam Adamu ya ce, lallai kam a yanda na duba wannan yaro lallai zai tabbata zai zo duniya, amma akwai hanya ɗaya wanda yake idan aka bi ta ba lallai ne wannan yaro ya zo duniya ba. Malam Sabitu ya yi saurin cewa cikin farin ciki, Shin wani irin method ne wannan ya kai Malam Adamu? Malam Adamu ya ce, wannan hanya shi ne, idan har kana so ba za a haifi wannan yaro ba kamar yadda aka fara wannan shekara, har wannan shekara ta ƙare gaba ɗaya ba za ka sadu da matarka ba, ba za ka sadu da wata mace ba gaba ɗaya, har wannan shekara ta ƙare har sai an shiga wata shekara. Idan har ya zamana cewa baka sadu da mace ba daga farkon wannan shekara da aka shiga har zuwa ƙarshen shekarar nan, to lallai wannan yaro ba zai zo duniya ba, domin kuwa taurari sun nuna cewa wannan shekara ita ne take ɗauke da wannan yaro. Kuma tunda wannan yaro ya zamana cewa ɗanka ne, to idan har ka sadu da mace lallai za a haifo shi, idan kuma har baka sadu da mace ba wannan shekara ta fita, to lallai ba zai zo duniya ba. Ko da Sabitu ya ji wannan batu sai hankalinsa ya ɗungunzuma, domin kuwa shi mutum ne da ba zai iya kwana 2 ba tare da ya sadu da mace ba, to ta ya zai zamana cewa zai kwashe shekara guda ba tare da ya sadu da mace ba? Wannan lamari ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Malam Adamu ya ci gaba da cewa, ka sani cewa cewa na yi kada ka sadu da mace, ba wai kada ka sadu da matarka ba. Domin kuwa ka tabbatar da cewa duk matar da ka sadu da ita daga halin yanzu da na maka wannan bayani, lallai ita ne za ta ɗauki cikin wannan yaro. Wannan shi ne al'amarin da ya faru tsakanin Malam Adamu da Sabitu. Sabitu ya shiga cikin ruɗani ya rasa mecece mafita a gare shi, ya taho gida yana tunanin maganganun da malaminsa ya gaya masa. Sauda tana gaban madubi tana rafka kwalliya, kallo ɗaya za ka mata ka haukace ka ruɗe, ba don komai ba sai don tsabar kyawunta irin na Fulanin Adamawa. Juyowa ta yi kawai ta hango Sabitu a tsaye daga bakin ƙofa, ya yi tsaye cikin tsananin damuwa. Da saurinta ta taho gare shi ta dafa shi ta ce, Abban Zainab, lafiya? Me ya faru da kai ne haka? Mene ya ɓata ma rai? Sabitu ya kalle ta cikin fusata, ya takura ya wanka mata mari har sai da ta tuntsura. Don ubanki haka ake lallashi? Wai ma tsaya, ni ƙaramin yaro ne da zaki lallashe ni? Ya buga tsaki ya wuce ya canza kaya. Ta daɗe dafe da ƙuncinta, hawaye na shatatar mata kafin ta tashi ta ce a ranta, inda sabo ai ya ci nasaba. Marubucin labari kenan kashi na 61. Mu tafi gobe iza January 19, 2023 a cikin kashi na 62 domin jin ci gaban wannan labari.